Magana na biyu, sirrin nan da nake bayarwa, ka yi tunani, ba abu ka bani ba, ban ce ka bani naka ba. Saboda haka ka saurara, in ka ga dama ka yi, in ba ka ga dama ba ka bar ni. Yayin da ka same ni haka ka bar ni. Kai da kake ganin kai wani abu ne ka ji, Allah ba ruwan shi, wanda ya ga dama kawai zai yi. Wannan ba za ka iya hanawa ba. Waƴansu su ce in ka ce dabba a ɗauka a yi kaza shirka ne, to zan tambaye ka ne. Idan kunama ya cije ka, alluran da za su yi maka ai dafi ne a wani kunama suka cire. In maciji ya cije ka, alluran da za su yi maka wannan abun ya warke dafi ne a wani maciji suka cire. Kenan shi ma shirka ne. Asibiti za su baka maganin sha, ka san da me aka haɗa? Mai gida, ku yi tunani kafin ku yi magana. Ba na buƙatar irin maganganu. Sannan zan bayar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 66 adadin Allahu. Duk abun da ka nema a duniyan nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 66 za a rubuta maka rubutu. Za ka sha ka shafe jikinka. Ka ɗauki carbi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai, mai gida, sirrin nan yana da sauri. Ba za ka haɗa shi da komai ba, rubuta maka zai. Ni sirrin nan da nake bayarwa zan iya bayar da bidiyo 10 kullum. In yi shekara 10 ina bayarwa. Abun da na bayar a baya ba zan maimaita shi ba, sabo zan gaya muku wanda baka taɓa ji ba. Ni da masu tsinta-tsinta su je su haɗa nan su haɗa nan su bayar, ni da su ba ɗaya ba ne. Karantawa na yi kuma ƙoƙari na yi. Ni da su ba ɗaya ba ne ba. Kai kalle ni da kyau, me ka gani? Saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manyan malamai da dama a kan shi suke zaune. Ka kawo bukatanka za su karɓi kuɗinka sai su yi maka addu'a kuma zai yi. Akwai hanyarsa mai sauri kuma. Garwashin wuta, za ka tona rami ne, rami mai zurfi kaɗan. Ka sa garwashin wuta guda 66. Ka sha sauran rubutun. Abun da kake so kar ya faru. Abun da kake so ko za a ƙwace wurinka, ko za a yi maka wani abu dai wanda bai kamata ba, kai da kanka ka sani, ka rubuta shi. Ka sha rabi, sauran rabin sai ka zuba a rami sai ka binne. Rufe baki, ba rufe bakin da ya fi wannan sauri, babu. Wannan ma na baku. Sai sa na ce in ina zaune sirri zan yi ta bayarwa, bai dame ni ba. Ko ma miye ka faɗa, ka faɗa. Ina ruwana da kai? Ka bani kuɗinka? Na ce ka bani naka? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rufe baki babu, ko faɗa ake yi a tsakanin mutane. An yi sulhu, an yi sulhu sun kasa haƙuri. In ka tona rami kai yanda na gaya maka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, an rubuta shi adadin Allahu. Ka kashe wuta da shi, za ka ji faɗan ya mutu. Ko matanka biyu ba sa shiri, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ka rubuta shi adadin Allahu, ka saka a randar ruwa ko ka saka a wani abu dai, in ya shiga cikinsu, ka ƙara neman wani wuta ka kashe, ko kai da kanka ka sha, sai ka fifita wuta ya kama, sai ka ce wacce da wacce da ba sa shiri, ina son kashe wutan nan da wannan abu. Faɗan ya mutu. Ba za su sake yin faɗa. In mutum yana da zafin zuciya, in an rubuta wannan adadin Allahu kana sha, zafin zuciyanka. In ba za ka iya yin ibada ba, kasala yana damunka, in ka rubuta shi, in ka sha, sai Allah ya baka ƙwazo wanda za ka iya yin ibada. Kaga sirri ta yanda ya zo ta hakan muke bayar. Ka ji daɗi da kar ka ji daɗi.